Yana daga cikin hanyoyi da mutum zai gane yana tsoron Allah kuma zai gyara alaƙarsa da Allah shine mutum ya bibiya alaƙarsa da Ubangiji. Allah da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi sallah, mi ibada, ya nake sallata, ya nake azumina, ya nake zakkata, ya zumunci yake. Yau babban abin jigo a tsakanin mutane. Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah ya haɗa kansa da zumunci, a ji tsoronsa, wanda in mutum yana son wani ya masa wani abu zai ce dan Allah yi min kaza, ko dan zumuncin da yake tsakanina da wani yi min kaza. Allah ya yarda ai wannan roƙon, ai wannan rantsuwar, ai wannan fatan dan mutum yayi wani abu dan zumuncin na tsakanina da wani yi min kaza. Saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimu shajnatun minar rahman. Shi sunan wannan arrahim din zumunci, ai wani yanki ne, wani kulli ne daga cikin sunan Abdurrahman aka yanko shi. Allah ya yanka aka ce can rahim, nan kuma arrahim, arrahim. Da haka Allah ya ce duk wanda ya tozartar da zumunci ni ma sai na tozartar da shi, kamar yadda duk wanda ya kula da zumunci ni ma sai na kiyaye masa rayuwarsa. Yanzu yau yana daga cikin masifu da muke ciki shine rashin kula da zumunci. Kowa ya ja gefe, wancan yana jinin yana ganin kawai ni da 'ya'yana kawai, ba ruwanka da ɗan, ba ruwanka da wana, ba ruwanka da ƙanina, ba ruwanka da yata, ba ruwan kowa ya ja, an koma ni da iyalina, ni da matata, ni da ƙannan matata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah al'umma ta yaya za mu ga daidai? Dan Allah ta yaya za mu ga daidai a wannan rayuwar da ake ciki? Kowa ya ja gefe. Wallahi tallahi ba kwa bi na bashin rantsuwa. Akwai wanda yanzu in ka sa shi a gaba yana da ƙani, ƴaƴan ƙaninsa yana da ƴaƴa guda uku, huɗu, biyar, wallahi bai san sunansu ba. Individual ya ce wani, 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 wance, wallahi bai san sunansu ba. Haka ƙani yana, haka ake rayuwa. Wannan bai san ƴaƴan wane ba, ba shi da alaƙa da ƴaƴan wane, wancan ba shi da alaƙa da gidan wane, waccan ba ta da alaƙa da gidan wance ko gidan wane. Kowa ya ja, an kyakketa alfarma ta zumunci, an kyakketa alfarma ta Ubangiji. Ta yaya za a yi a ga daidai? Mutum yana da abin da zai rayu, in zai mutu kuɗi yake ci da sunan abinci, ba zai ƙare ba, amma ya bar ‘yan uwansa suna wahala, suna takaicin rayuwa, suna didima. Dan Allah ‘yan uwa, ta yaya za a yi mu ga daidai? Ni a fahimta ta ina ganin wannan matsala ta zumunci kawai in al'umma suka zo suka haɗu suka gyara ta, kowa ya gyara abin da yake alaƙa tsakaninsa da ‘yan uwa, wallahi za mu samu sauƙin rayuwar nan. Domin zumunci abu ne mai mahimmanci a cikin al'umma. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake ce mana ranar gobe alkiyama zumunci Allah zai halicce ta da wata siffa ta daban, za ta tashi a gaban al'arshin Ar-Rahman, za ta ce ya Ubangiji, wane ya keta alfarmata, bai kyautata ni ba, bai kaza ba, bai kaza ba, ya Ubangiji kada ka bashi ceto na, ka tozarta shi. Ya Ubangiji, ka wane ya kula da ni, ya kaza, ya kaza, Allah ka kula da shi, kai masa rahamarka. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai amsa wannan roƙon na zumunci da za ta yi. Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa kakanninmu, sun yi zumunci, sun kula da zumunci. Ko shin yau haka muke? Wane ya je gidan wane har ya gaji, wane bai taɓa zuwa gidansa ba, wane bai, wance bata taɓa zuwa gidan ƴar uwarta ba, bata taɓa zuwa gidan ɗan uwanta ba, bata taɓa haɗa ƴan gidan ƴaƴanta ta ce ku je ku gaida wane ba, saboda tana jin ita ce, shi ma yana jin shi ne. Ni wannan rayuwa za mu yi ta haka ko ƴan uwa? Lalle zumunci abu ne mai mahimmanci, ya kamata mu kula da zumunci. Yana daga cikin abin da za mu samu sauƙin rayuwa insha Allah in mun kula da zumunci, mun kare haƙƙin da yake kanmu na zumunci, mun sauke zumunci. Allah Ubangiji ka datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.